Masu kallon wannan zantawa, ina tare da Adamu Bura Potiskum, shahararren matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe, wanda zai yi mana wani bayani har ila yau a wannan sabuwar zantawa tamu. Adamu Bura, akwai kwanaki ka kawo wani wanda kake sa ran zai yi takara in Allah ya kai mu 2023 na ɗan majalisar dattawa daga jihar Yobe, wanda kace wata rana za ka yi bayani a kai. To yau ranar shin ta yi ne ko kuma da saura?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, dawa mun yi magana a baya, nake gaya maka idan lokaci yayi zan kira, za mu ambaci sunan wannan bawan Allah. 2023 in Allah ya sa muna cikin rayayyu, mun ɗauko ɗan takara, dama muke neman ya tsaya takara. Alhamdulillah, yanzu abubuwan da muka sa a gaba a kai, lokaci ya yi, na ce zan kira sunansa, lokaci ya yi, mutane sun gamsu, wanda suke bunsa da wanda suke nemansa duk sun gamsu.
To har yanzu Adamu, ai wani kawai kake ta faɗa, baka faɗi ko waye ba ne.
To wannan bawan Allah shine Alhaji Abba Goje, wakilin Fika. Shine wanda nake bayani a baya, na ce zan kira sunansa lokaci yayi, kuma alhamdulillah yanzu lokaci yayi. Mutane ne dama suke neman sa ya zo ya tsaya takara ya ceci mutane a 2023 a Yobe South, Yobe ta Kudu, Zone B kenan.
Wato abin da ake faɗa kullum mun zo hirar nan, akwai ɗan majalisar dattawa daga Yobe ta Kudu nan, Sanata Ibrahim Bomai, wanda sananne ne ainun, ya yi aiki a nan Abuja, ya yi abubuwa da dama. Kuma ka san 'yan majalisar dattawa sukan yi ta tsayawa in ba wani dalili ba ne ya sa suka bar kujerunsu.
To ai kowane ko ka san shi siyasa dama dole za ka zauna za ka yi da kowaye. Na farko dai abin da zan iya cewa shine shi Alhaji Abba Goje wakilin Fika a Yobe South yake, a Potiskum yake. Shi Bomai ɗan Potiskum ne shi ma, duka ana da same local government. Amma in za ka duba tarihin siyasar Yobe ta Kudu, sanata ina jin Mamman Ali ne ya sau biyu, duk daga 2007 har zuwa yau, duk wanda ya zo sau ɗaya yake ya koma, sau ɗaya yake ya koma. To kuma ka san magana ɗan adam.
Wato kana nufin har irin su Muhammad Hassan Dambu kenan, shi ma ya riƙe wannan kujerar ko?
Ya riƙe kujerar lokaci daga 2015 zuwa 2019. A bayansa Adamu Talba ya yi, a bayansa, a gaban Adamu Talba, Sanata Alƙali Jajere ya yi. To Duk sau ɗaya suke yi.
Kuma duk sau ɗaya suke yi? To me yasa?
Ka san a Yobe, Yobe ta Kudu, a Yobe South, Zone B kenan, ana siyasa yadda ya dace, ba a tsayawa ana bin me zan ce kamar irin kwaɗayi, irin mulkin kama karya na rashin adalci. A Yobe South babu wannan, ba a musu wannan kama karyar, ba a ɗauko musu a ɗaura musu dole ko a ɗaura mana dole, ba a yi. So man Nasiru, duk mutumin da duk magana da ɗan adam zai yi, ɗan adam yana da muhimmanci, ɗan adam yana da daraja. Ɗan adam ya buɗi baki ya ce yau yana son wani, wancan ya ce yana son wani, dattawa su ce suna son wani. Shi Alhaji Abba Goje wakilin Fika ba shi ya fito yake neman kujerar nan ba. Mu al'umma mu muka fito muke neman ya zo ya tsaya ya jagorance mu a 2023 a majalisar dattawa. Kuma alhamdulillahi, duk abin da mutum ya fito yake cewa yana so, to ku yi hankali da mutumin nan. Mutumin da aka ce ma bai fito yana nema ba, mutane ne suke so ya fito ya nema, to ku bi wannan mutumin. Mutumin kirki ne, ba zai ma ƙarya ba, ba zai yaudare ka ba. Sannan mutum ne wanda ko a siyasa man Nasiru, kar ka yadda ka tafi da rago, kar ka yadda ka tafi da matsoraci, kar ka yadda ka tafi da maƙaryaci, kar ka yadda ka tafi da mayaudari. Dan duk inda kuka je zai jefa ku a kunya. Kun yi ƙarya a mutane, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Shi wakili da na dattawa da na wakilai, ai ina ganin kamar dama masinja ne a tsakanin talakawa da gwamnati. Idan har za ka zaɓi shugaba ka kai shi guri, A matsayinka na talakansa, ba ka da lokacin da za ka iya neman sa a waya, ko wani abu ya taso ka ba shi shawara, ko kuna buƙatar a yi abu kaza, ko ka gan shi ba za ka iya ganinsa ba, ba za ka kama shi a waya ba. Babu amfanin ka bi shugabanni irin wayannan, babu amfanin ka saurari shugabanni irin wannan shugabanni irin 'yan sama jannati, 'yan jari hujja. Alhamdulillahi, lokaci ya zo da ba za mu ƙara lamuntan irin wannan abun ba. Abba Goje mutum ne wanda kowa ya san shi, dattijo ne, ya gaji siyasa daga gidan sarauta yake, amma duka ba baya ɗaukan wannan abun a haka cewa shi wani ne. Baya rena ɗan adam ko kaɗan, ko kai waye ba zai ma ƙarya ba. Sannan ina tabbatar maka, man Nasiru, idan Allah ya sa muna raye, 2023 shine sanatan Yobe ta Kudu insha Allah. Don kowa ya yarda Abba Goje dattijo ne, kowa ya yarda Abba Goje mutumin kirki ne, kowa ya yarda in ka tura Abba Goje wakilci a majalisa, to zai muku deliverin ɗin abin da kuka tura shi. Ba wai zai je ba ne don biyan wani bukatunsa ko don wasu ko don wani.
Amma don gura shi ya riƙe wata kujera ce ta siyasa ko harkoki yake na sarauta da kasuwanci da sauransu?
Harkoki yake na kasuwanci, ɗan kasuwa ne. Abin da yake iya yi wa al'umma, wanda yake kan kujera, wanda aka zaɓe shi, akwai nauyi, akwai hakkinsa, akwai hakkin al'umma a kansa, baya iya yin abin da yake yi. So man Nasiru,
Wannan ku kai ɗan mazaɓan ne, kai a shaida ta ɓangaren ka kina da
A mutane da dama an ka tambaya, don duk wanda aka ce ma wakilin, aka ce wakilin Fika Alhaji Abba Goje, za ka samu kyakkyawan shaida, za a gaya ma mutumin kirki ne, mutum ne mai ba mutum ne dattijo, dattijo ba a shekaru yake ba, mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam. Kowa ya zai saurare shi, zai ji abin da ya kamata, duk taimako da ya kama zai yi. Ba kujeran ko a hannunsa, ba wanda ya zaɓe shi. Shi dalilin wannan kyautatawar tasa ne muka fito jama'a daban-daban, da matasa, elders, mata, kowa yake ta ikirarin suna muna so ya zo ya tsaya wannan takarar. To amma yana gudu ya zo ya nema, yana gudu ya zo ya nema. Duk wanda suka gaya mar yana gudu, baya so. Amma yanzu mun sa ran da yana so da baya so, insha Allahu Rabbi zai zo tsaya wannan takarar, zai ceci al'ummar Yobe ta Kudu daga hannun 'yan sama jannati, 'yan jari hujja. Ba za mu ƙara lamuntan irin wannan abin ba nasu.
Wallahi sauka. Wato sai ma na tuna duka wannan abin da ake ƙarƙashin jam'iyyar APC ne mai mulki, kuma ƙarƙashin gwamnan ku Mai Mala Buni, wanda shine shugaban kwamitin riko na jam'iyyar nan na ƙasa. Kwanan nan na ga ya samu nasarar jawo gwamnan Zamfara Bello Matawalle zuwa wannan jam'iyyar. Shin ya me za ka ce kan wannan?
To alhamdulillahi, man Nasiru, na daɗe ban yi farin ciki da jin daɗi da na yi bacci kamar ba gobe ba sai ranar da aka ce Mai Mala Buni zai je Zamfara zai karɓi Bello Matawalle amma daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Wallahi tallahi, man Nasiru, Mai Mala cikakken ɗan siyasa ne. A baya na gaya maka in ce idan za a ɗau shawararmu, in za a bi ta mutane, ya kamata a ƙara wa Mai Mala wa'adi akan wannan, akan rikon jam'iyya na ƙasa, ya ƙarasa binne duk jam'iyyun adawa da ƙananan ƙananan jam'iyyun adawa wanda dama ba a sa su a lissafi. Na taɓa gaya maka a baya tattaunawan da muka yi. Alhamdulillahi, Allah ya karɓi addu'ar mu, aka ƙara masa wannan wa'adin. Ana ƙara mar ba a je ko ina ba, Mai Mala ya kawo Bello Matawalle daga Zamfara. To yanzu ni in a ce constitutionally, a doka na ƙasa da doka na jam'iyya za ta iya ba da dama, Mai Mala yana matsayin gwamna, yana matsayin national chairman na APC, wallahi tallahi man Nasiru, mu muna goyon baya 100% da ya zauna har iya lokacin da za a je zaɓen 2023, inda doka ƙasa da ta jam'iyya ta ba da dama. Da idan aka yi haka da an futa.
Because Mai Mala irin ƙoƙarin da yake yi da irin abubuwan da yake yi a jam'iyya tun da ya zo, ko ma Nasiru ka sani, ka san abubuwa da yawa da yake tafiya na jam'iyya. Tun da ya zo shi jam'iyyar nan ya karɓa, babu wani rikici da ya ƙara tashi, kuma kullum ƙarfi jam'iyya take ƙare, kullum kuma jawo 'yan adawa yake ƙare. To ina tabbatar maka man Nasirin, Allah sa muna raye 2023, Mai Mala zai ci zaɓe da ikon Allah, APC za ta ci zaɓe na ƙasa da jihohi da ikon Allah, Alhaji Abba Goje zai zama sanata da ikon Allah, Bukar Abba Ibrahim zai koma sanata da ikon Allah insha Allah 2023. Kowa ya sani Mai Mala mutumin kirki ne, kowa ya sani Sanata Bukar Abba Ibrahim mutumin kirki ne, kowa ya san Alhaji Abba Goje wakilin Fika mutumin kirki ne. So insha Allahu Rabbi man Nasiru, jam'iyyar APC ta yi ƙarfin da na gaya maka, ko na ga ko Fir'auna ne zai taso daga kabari ya zo zai batta insha Allah.
Allah sa kare taso, duk da ma ai ba a sashi a kabari ba, ina ga yana ajiye ko wani ɗaki ne. To zan ta musamman kenan da matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe, Alhaji Adamu Bura Potiskum. Alhaji Adamu, mun gode ƙwarai.
Na gode ma Nasiru ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.